Annabi ba a haife shi da kaciya ba, kuma sai ya biya da hadisin Ibn Sayyad cewa ga kafiri ma an haife shi da kaciya, yana daga cikin dalilan da za a kore wa annabi ita.
Ka zo da littafin?
Ban zo da shi ba.
Kamar yadda na faɗa a tun farko cewa sunana Habib Muhammad Almajiri. A alaga ta mallam, tambaya ta a nan. Kamar yadda muka ji yanzu an karanto mana littattafai na malamai, ko da dai dama ina son in ja hankalin ka da masu sauraro ga baki ɗaya, ba mu zauna nan don tantance ingancin hadisi ko rashin ingancinsa ba, ba wannan ne ya zauna da mu. To abu da nake so in tambaye ka, an karanta mana malamai da littattafan suna tun 10 wani abu, wanda kusan duk yawancin malaman sun kore wannan hadisi, kuma aka biyanta da malaman da suka faɗi cewa waɗannan sufofi ana samun su a jikin dabbobi. Wannan ya nuna mana cewa malamai sun san wancan, sun san wannan. To a cikin littafan gabaki ɗaya da ka karanta yanzu na malaman da suka ce hadisin nan ba ingantacce ba ne, akwai wanda ya ƙara da cewa ai 'ya'yan tumakai ma da 'ya'yan arna ana haihuwarsu a haka, a lokacin da yake kore hadisin don ya tabbatar da hadisin ya koru a ciki? La'alla ko ni ne ban ji ba, ka karanta mana wani daga cikinsu da ya buga misali da haka, cewa yana daga ƙa'ida da aka kawo cewa observers ba ruwansu da abin da ake, observers ba ruwansu da abin da yake a cikin hadisan. La'alla ko ni ne ban ji ba, cikin malaman da suka kore wannan hadisin cewa bai inganta ba, akwai wanda ya faɗi abin da ka faɗa?
To cewa annabi ba a haife shi da kaciya ba, kuma sai ya biya da hadisin Ibn Sayyad cewa ga kafiri ma an haife shi da kaciya, yana daga cikin dalilan da za a kore wa annabi ita.
Ka zo da littafin?
Ban zo da shi ba.
In yana
Amma akwai a system.
yawwa, to in yana a karanto mana inda ya buga misalin da ka buga a ƙoƙarin korewar cewa dan a tabbatar da cewa ba a haifi manzo Allah haka ba, su wane da su wane ma haka aka haife su, wanda wannan dama shine mu abin da ya tara mana.
Kafin a binciko, Kafin a kai ga binciko na Ibn al-Qayyim, a babi ɗaya ya kawo shi, yana maganar haihuwar annabi da kaciya ya kore, kuma ya kawo maganar Ibn Sayyad, wanda dukkanin malaman da muka kawo wanda suka ce an haifi Ibn Sayyad, wannan shine makasudin su, su tabbatar da haihuwar da kafirai da wannan sifar dan su karfafi dalilin su na kore ta daga annabi.
In ka fahimce ni, idan ana tarihin wani mutum ana faɗin kasa'is ne da aka haife shi ko mu mai zatin haihuwarsa, wannan wani abu ne daban. In ana magana manzo Allah, wannan wani abu ne daban. Mu ko kuma in ce ni tambayar da nake, wani malami ne ya jero maganarsa wajen tabbatar da kore wannan hadisin, ya kamanta cewa ai
Ba kamantawa, tare da girmamawa.
to ya goya
Akwai goyawa, shine nace za Ibn al-Qayyim za a buɗe yanzu.
a karanta mana.
Yawa, to kafin a buɗe na Ibn al-Qayyim, ga littafi a hannuna na al-Imam Sakhawi, Alamuddin Sakhawi al-Misri al-Shafi'i, ya rasu hijira tana da shekara 642. Yana korewa annabawa sifa, kuma ya ce dalili saboda kafirai suna da ita. Zan karanto wajen a cikin Suratul A'raf, aya ta 85, wajen faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Sai ce wannan kalmar bayyana, abin da ayat take nufi, dan wanda sako zai je gare su, Allah ya ce mun tura wa adawa mutanen Madiyana dan uwansu Annabi Shu'aibu, ya ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da abin bauta koma bayansa, haƙiƙa ni na zo muku da hujja daga wajen Ubangijinku. To shine sai al-Imam Sakhawi ya ce walam yubayyin bayyinata Shu'aib. Allah a nan bai faɗi mecece mu'jizar Annabi Shu'aibu ba, wacce ita ce bayyana din. Sai ya ce faƙila, wasu malamai sun ce innahu kana a'ama, da makaho ne shi Annabi Shu'aibu, thumma absara, sai idansa ya buɗe, thumma amiya, sannan ya sake makancewa, thumma absara, sannan idansa ya sake budewa. Sai Imamu Sakawi ya ce wa hadha da'ifun, wannan magana ba ta da inganci, tana da rauni. Saboda me? Yace li annal basara ba'da al'ami ko ba'da al'ama, domin budewar ido bayan makanta ya qauli nafarin minal muslimina wa li nafarin minal kuffari fala yakunu mu'jiza. Kafirai suna samu, musulmai suna samu, don haka ba zai zama mu'jiza annabi ba.
Ina kyautar zan ko ba a fito da wannan ba, kamar wannan ya wakilce mu.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.